Su. Wai mutum ya ce ya yarda da Ƙur'ani, wane littafin ne ya ce kada ya kashe ran wani ne? Ƙur'ani ne? To naka na bayan fage ‘yan Yahu sun ce wani ya kashe mutum 99 kuma an ba shi aljanna. Ƙur'ani ya ce in ka kashe ɗaya kai ɗan wuta ne. Waye ɗan ta'adda mu da ku? Waye ɗan Yahu ɗin addini? Kar ka damu da ‘yan Yahu ɗin kuɗi, waɗannan ‘yan Yahu ɗin addini sun fi sharri wallahi. Allah ya ce kada a kashe rai, wani wai a rubuta mata wata ƙarya, wata tatsuniya, wai wani ya kashe 100 ba ɗaya ma ya shiga aljanna. To haɗa da na ‘yan mudi ya cike ɗarin ma mu gani. Wancan bankaura ne, duk addinin da ba Ƙur'ani ya faɗa ba ta'addanci ne, bankaura ne, shirme ne, ba addini ba ne, tashin hankali ne. Bari ka ji kwanciyar hankalin. Allah ya ce wa man ahsanu dinan.
Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakhadha Allahu Ibrahim khalila.
Wannan aya Qur'ani ce. Ita ba buƙata a ce to a duba ta inganta ko bata inganta ba. Ko mahaukaci baya wannan. Amma kan yanzu da mun kawo wani mundire mun ce annabi ya hana hoto, ka dinga walawala kenan, caca banza. Kai baka tsaya ka kafirce ba, kai baka musulunta ba. Ka yadda shi ka zauna lafiya. Yanzu ba 'yan sanda ba ne a nan? Idan ya cire uniform ɗin nan, duk ɗan sandan da ke gurin nan ya cire uniform ya koma can gefe. In ya ce ya kama ka, na ce ban yadda ba, me shaida ka? Ai duka zai nuna mun. Akwai hoto ko babu? A addinin hadisi to kafirci ne wannan. Shi yasa muke kiran jami'an tsaro, babu inda hankali yake sai Qur'ani. Babu kuma inda manzon Allah yake sai Qur'ani. Babu inda musulunci yake sai Qur'ani. In kana neman bankaura ka ba Qur'ani. Wannan ayar da ya ce wa man ahsanu dinan, akwai wa man ahsanu qaula. Wa man ahsanu dinan, duk duniya wa kake jin yafi kowa iya addini? Kabar Allah ya baka amsa. Kabar Allah ya baka amsa. Mimman aslama wajhahu lillahi walil ahzabi. Allah bai magana dan ƙungiya addini. Wani tatsi ne, wani kalakato, wata faila, wata izala, ta gabar da ta yamma, ta Kaduna da ta kudu, ta sama da ta ƙasa, ba ruwan Allah da wannan. Ruwan Allah kawai musulunci, musulunci, addini musulunci, addinin musulunci. A Ƙur'ani kuma shine littafin musulunci. Daga nan an ƙare, duk wanda aka kawo ma ba wannan ba damfara ce. Ga su nan sun hana mu zama lafiya. Allah rama da girmansa da furfura, Allah ya sa ban fara furfura ba sai wani yaro ya zage shi dan cikinsa. Wannan tarbiyyar musulunci ce? Ɗan da ya samu iyaye, ya samu tarbiyyar Ƙur'ani, ko a titi ka haɗu da tsoho ba abun zagi ba ne a gurinka. Amma su yanzu ka shiga midiya ba wanda ya wuce zagi. Ɗan cikin gida a zage shi, balle ɗan wajen gida. Haka Annabi Muhammad ya musulunci. Ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Ya miƙa wa Allah wajahahu alaqatul juz'iyya, rayuwarsa kawai ga Allah. Allah ya kake so in yi, me baka so? Allah ya ce bana so kai sata. Qur'ani ne faɗa? Bana so kai zina. Qur'ani ne faɗa? Bana so kai zalunci. Qur'ani ne faɗa? Bana so kai ta'addanci. Bana so ka kashe wani. Bana so kai munafici. Bana so kai gulma. Bana so kai kaza. Wannan Qur'ani ne ya hana. In ka koma can aka ce duk kai zaka shiga aljanna. Mu ko muka ce ƙarya kake, da wanda ya rubuta da kai da kai da duk ƙarya kuke. Tunda baka gane ayar, barin ma misali da Hausa, tunda Kano ka zo. Wani na san daga Zaria yake, ba Hausa yake ji ba. Wane ne annabin Qur'ani? Ba Annabi Muhammadu ba? Annabi Muhammadu wanda ya ce yayi zina kafiri ne. Wanda ya ce Annabi Muhammadu yayi sata kafiri ne. Wanda ya ce Annabi Muhammadu yayi ta'addanci kafiri ne. To yau ku kun rubuta kun ce Annabi Muhammadin ya ce ka yi zina, ai an samu sahihiyar ruwaya, ja'a Jibrilu ila nabi fa qala ya Muhammadu man mata min ummatika, ƙara samu su Alaramma. Man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an da kalal janna wa in zana wa in saraka wa in sharibal kam. Qur'ani ya ce duka ƙarya suke yi. Annabi Muhammad bai yi zina ba.
Annabi Muhammadu bai yi sata ba, Annabi Muhammadu bai sha giya ba, Annabi Muhammadu bai ta'addanci ba. Mabiyin Annabi Muhammadu, mabiyin Qur'ani ba zai sata ba, ba zai zina ba, ba zai kashe ba, ba zai zalunci ba, ba zai munafici ba, ba zai gulma ba. Wannan aiki ne irin na fasikai. Kun ce duk in an yi can za a shiga aljanna in ka bi Qur'ani zalla. Sunanka ɗan tatsi ne, sunanka Kala Kato, in ji ƙartin banza. Yanzu kai mai Ƙur'ani a ce shine mai girma gwamnan Kano zai gama tenuwa sai bashi, da rayuwa bata canja ba. A ce a sama mabiyin Ƙur'ani ne jagaba, ya kake jin Najeriya za ta zama? A ce mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai Ƙur'ani ne, kwamishinan 'yan sanda Ƙur'ani ne, ya kake jin ba za mu zauna lafiya a Najeriya ba? Yanzu wani da shi ya samu kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wallahi ba za ku karanta Alƙur'ani ba. Kuma yana ganin Annabi Muhammad yake wa aiki, ya tare ya yi wa saddun an sabilillah. Shi yasa duk inda muka je muke wa jami'an tsaro godiya. Yau su ne suke tsarewa kada wani ɗan ta'adda ya ta'addanci a karanta littafin Allah. To za ku yi albarka, za ku gama lafiya. Wanda yake neman promotion, muna neman alfarma Allah dalilin Qur'ani na Allah ka bashi. Wanda ya sa uniform lafiya yana farin ciki, Allah ka kawo lokacin da zai cire yana farin ciki an bashi haƙƙinsa. Wanda yake kwamishina ne kamar namu na jihar Kano, Allah ka kai shi ƙarshen matsayin police. Mala'ikun ɓoye DSS, Allah ya ƙara musu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan ƙasarmu, wanda duk yake nema ya tada fitina a ƙasar nan ya hana al'umma zama lafiya, Allah ka taya mai da taka fitina. Amma muna gaya muku me manufar zuwan Alƙur'ani, ƙarshen ayar da Allah ramma ya jawo dan kowa ya zauna lafiya a duniya. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinu. Da Allah muhsin yana ƙarya, yana munafici, yana kashe wani? Kazar gidanka in ta fito makwabci ya kashe ta, in dai makwabcin ne ya kashe ma, wannan makwabcin ya zama azzalimi. Wannan shine mai Qur'ani. Za a samu wasu gogaggun munafikai maradu alan nifaqi za su riƙa cewa wai ba mai kawo fitina sai masu Qur'ani suna yawa. Haka za ka mutu da bakin cikin Qur'ani. Kuna jin wai ba mu da su ne a jami'an tsaron? Muna da 'yan sandan, muna da sojojin, muna da DSS, amma karatun guda ɗaya ne. In ka zo makaranta cewa muke ka ji tsoron Allah kar kai zalunci. Akwai wani DPO da aka kawo a can kusa da mu bai daɗe ba. Wani yaro sun yi magana da shi, sun zanta da shi, a nan Kano nake faɗa ba a Zaria ba. Yake cewa shi dai da a ce ya ci haram gare ya cire uniform ɗinsa ya aje. Irin waɗannan DPO ɗin ba su muke buƙata a Najeriya ba. Ba su muke buƙata a Najeriya ba. To amma mai karatun Ƙur'ani da Allah ya kafa wannan shingen da gulma da zalunci da kashe wani da satar kayan wani, yanzu sai ka ga mutum ɗan shalishu, ya sha shalishu, ya kashe wanda bai ji ba bai gani ba, amma mai Ƙur'ani in ya tuntuɓa magana sai sun yi sati munafukan nan suna magana. Ba ruwansu da wancan aikin. Yanzu ga abin da ya dame mu, ga ta'addancin da ya dame mu, satar waya akan waya wannan da ba wuce 50,000 ba, idan wani ya tare ka a lungu ya ce ka kawo kaki sai ya kashe ka. Malamai ba su mai da hankali kan wannan ba. Ga 'yan luwaɗi, ga 'yan maɗigo, ga 'yan secret society, 'yan ƙwacen waya, 'yan shalisho, mashaya, dukkan abin da ya damu malamai yau miyagu munafukai wai Ƙur'ani ne ya dame su. Ya za ku ga albarka a rayuwarku? Ya za ku gama lafiya a rayuwarku? Ya gwamnati tana buƙatar tsaro, ga shugaban tsaro kwata-kwata shine Qur'ani, kuna koran mutane daga kan Qur'ani. Kai wanda baka ce ya yadda da Qur'ani ka same shi yana sata, munafiki ne, ƙarya yake. Wanda ya ce ya yadda da Qur'ani ka same shi yana damfara 419 ko Allah mai karantar da shi, ƙarya yake, ba Qur'anin ya yadda da shi ba. ‘Yan uwa, ka ce kai musulmi ne, ka ce Allah ya halicce ka, ka ce Allah ya maka sama, ka ce Allah ya maka ƙasa, ka yadda Allah bai kuskure, ka ce littafin har kana da tambaya 27, ina Allah ya kawo wannan? Wa ya kasa? Ƙur'ani na waye a nan jihar Kano? A Afirka Ƙur'ani na waye? To ya kasa kawo tambaya 27, gajiyawar ilimi ne ko tabbacin ilimi ne?
Da Allah yadda gemun ka ya furfura, ka rufa wa kanka asiri, kar kai mutuwar wulakanci. Ka yi haƙuri. Banda manzan Allah da sauran annabawa ba mai certificate ɗin shiga aljanna sai su kaɗai. So da ka karka kalli mutum yana ce maka kai ba musulmi ba ne, kai maƙiyin annabi ne, da shi da busa duk ɗaya ne wannan. Ba shi za a ba hisabi ba ranar kiyama.
Ƙwarai.
Kuma wannan littafi ba namu ba ne, mu ba mu muka kashe zoman barata aka ba mu.
Lalle.
Idan ka ƙaryata, wallahi ba mu ka ƙaryata ba. Fa in kazzabuka fa qulli amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu. To me matsala? Menene matsala? Kai in ka ƙaryata alƙur'ani, ba iyayenmu suka saukar da shi ba, ba danginmu ba, ba sirkanmu ba, Allah ka ƙaryata, sai mu koma gefe mu bakka da Allah yadda za ka yi da Allah. Duniyar ma ba za ka samu natsuwa ba. In dai wannan ƙur'anin ka sa gaba, ka hana bacci, ka hana kanka bacci, hawan jini ya same ka, bala'i rana daban, na dare daban, na daddare daban, uwarka baka bar ta sa take ba tana sauraron Qur'ani, baka bar matarka ba tana sauraron Qur'ani, hankalinka ya tashi, haka zaka mutu cikin asara.